Ya karɓi wata tawaga ta musamman ta ƙasar Azerbaijan da suka zo domin ganawa da mabata na wannan kasa ta ta Nijar. Muhimman batutuwa ne suka tattauna yayin ita wannan ganawar. Sun yaba matuƙa kan yadda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe su hannu biyu. Sai dai kafin wannan tawagar ta kasance a fadar Firaminista, tawagar ta soma gudanar da ziyarar ta ne a nan ofishin ministan tsaron ƙasa, wato ofishin Janar Salifu Modi, inda suka samu kataccen tarbo daga magatakardansa, cewa da Janar Brigadier Sani Kashe. Sun tattauna kan muhimman batutuwa, musamman ma kan hulɗar ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Dangance da alkawarin da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ɗauka ma 'yan ƙasa na cewa arzikin da Allah madaukakin sarki ya hore ma wannan ƙasa ta ta Nijar, 'yan ƙasa za su more sa bisa ga duka alamu, kuma da abin da ya shahi wato aiki na gina wannan ƙasa ta ta Nijar za a maida shi ne zuwa ga hannun 'yan ƙasa. Akan haka ne a wannan rana ta Litinin wasu ɗalibai matasa 13 hazikai masu ilimi kan batun da shahi wato man fetur aka tara su gaban ministan ke kula da sha'anin man fetur, Dr. Sahabi, inda ya sha musu hankali musamman ma kan tura su da za a yi a ƙasar Sin a ranar gobe, domin sha hankalinsu da kuma bayyana musu mahimmancin da yasa aka ɗauke su su 13 domin zuwa ƙasar wato Sin don ɗaukar ilimi kan mutum da shahi wato haƙo da man fetur a wato ƙarƙashin ƙasa. Akan haka ne minista ya sha hankali wayannan ɗalibai 13, musamman ma da su san abin da zai kai su a wannan ƙasa ta Sin, na ganin cewa sun zo gida Nijar domin a yi alfahari da ilimin da Allah maɗaukacin sarki ya ba su. Daga nashi.